Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba faɗakarwa nake ba, ban kuma taɓa cewa ina faɗakarwa ba, in ji Sarki Ali Nuhu. A wata hira da aka yi da jarumi Ali Nuhu, ana tsaka da shagulgulan sallah, wanda gidan Rediyo Express da ke Kano ta gayyace shi. Jarumin ya amsa tambayoyi da dama a cikin shirin. Sai dai tambayoyin da suka fi jan hankali su ne. An tambaye shi cewa, daga ƙarshen shekarar 2019 har zuwa yanzu, akwai wasu fina-finai da kake ba da umarni. Za a ga cewa akwai wasu keɓantattun jarumai da kake sanyawa a fina-finanka, irin su Umar M. Sharif da Maryam Yahaya da Hassana Muhammad da sauransu. Wasu suna cewa me yasa ba za ka ba wasu jaruman dama ba? Ali Nuhu ya ba da amsa da cewa, wato abu ɗaya da na sani shine, tunda aka kafa masana'antar fina-finan Hausa ba a taɓa yin wani darakta ba wanda yake promoting ɗin jarumai maza da mata ba kamar ni. Idan kuma har za a yi wannan ƙorafin to akwai matsala kenan. Domin aƙalla mata 12 zuwa 13 ne promoting, maza 9 zuwa 10 ne promoting suka zama jarumai. Sannan akan aiki kuma ya kamata mutane su gane ko a fim ɗin FKD ne idan Ali Nuhu bai dace da role ɗin ba, ba za a saka shi ba. Kwanan nan na kammala wani sabon fim mai suna Bana Bakwai. Ka ganni a ciki? Babu ni a ciki saboda babu role ɗina a ciki. A ƙarshe an tambayi jarumin wace shawara zai bayar don bunƙasa wannan harka ta fim. Sai ya ba da amsa da cewa, abu na farko shine duk wanda yake ganin yana da hanya da zai nemo hannun jari don bunƙasa kasuwancin fina-finai to yayi. Domin kasuwancin fim ɗin shi yafi akan yawan yin fim. In ka yi fim ɗin ina za ka kai? Kuma wani lokaci zaka ji mutane suna cewa faɗakarwa muke yi. Abin da nake so mutane su gane shine me yin fim ba malami ba ne mai koya maka tarbiyya. A'a, shi nishaɗantarwa yake. Mutum ne da yake nishaɗantar da kai. Amma a cikin wannan nishaɗantar da kai da yake, kana iya samun saƙonni na wasu abubuwan gyaran halayya. Amma ba malami ba ne. Zaka ji ana cewa kuna cewa kuna faɗakarwa. Ni na buɗe baki na ce maka ina faɗakarwa?